تقتضي تخصيص بعض آبائه وإقرار النبي صلى الله عليه وسلم بمن صبه منه.
Kuma sannan wato babu wata ƙarina a matsalolin guda biyu wacce take hukunta keɓantar wasu daga iyayen nasa, kuma da cewa an fitar mutumin da ya zagi sharifi malam ya dangana magana ga annabi. Meye matsayinsu, meye albarkarsu a duniya? Saboda su jikokin annabi. Wani ya ga shugaba ya ɗauki Imamu Hassan ya ɗora shi akan dokin wuyansa. Yace da wannan yaro madalla da abin da ka hau. Wannan yaro kai sa'a. Ka san ku abin da ka hau yanzu? Sahibin shari'at ya ce wa ni'imar rakibu huwa. Shi ma mai hawan ka san kowaye kuwa? Shi ma Hassan ɗin baka san kowaye ba ai. Allah ba mu albarkarsu.
وقد رأيت لأبي موسى بن مناسة
Na gani ga Abu Musa ɗan Manasa
في من قال لرجل لعنك الله إلى آدم عليه السلام.
a cikin wani mutum da ya zo suna rigima da wani mutum, to suna rigima suna cece kuce, sai ya ce da shi la'anaka Allahu ila Adama. Ce wadaranka Allah ya la'ance ka daga kanka hakan har zuwa Annabi Adamu. Ka ji hauka mala. Wannan haukan ya isa.
أنه إن ثبت عليه ذلك قتل.
In dai an tabbata ya faɗa ka a kashe shi.
قال القاضي وفقه الله:
Alƙali Allah ya datar da shi ya faɗa.
وقد كان اختلف شيوخنا
Shehunan mu hakika sun yi saɓani
في من قال لشاهد شهد عليه بشيء.
a cikin mutumin da ya yi shaida, a cikin mutumin da ya faɗa ga wani mai shaida da aka zo ya yi aika-aika, sai aka ce wani ina nan ya ga abin da ya aikata, sai aka je aka kira wanda ya ga abin, ya zo ya ce eh ni a gabana wani kai kai kaza.
ثم قال تتهمني؟
Ya ce yanzu tuhuma ta kake yi kenan?
فقال له الآخر:
Sai wani ya ce da shi, a menene to dan an tuhume ka?
الأنبياء يتهمون فكيف أنت؟
Ake tuhuma annabawa ma balle kai? Wannan yaranmu ne ba bakon zance ba ne. Eh, mutane da yawa suna yin haka. Kar ma 'yan siyasa su ji labari. Wallahi tallahi sai ka je gidan rediyon nan, ashe ka shiga da imani nan ku kafiri za ka fito. Saboda kurun wani mutum zai baka 'yan canji a hannunka. Ka je ka yi cin mutunci ba da fushin zuciyarka ba, da fushin wani. Wannan a duniya babu la'anannen mutum a duniya irin wannan. Kai fa ba kai fa aka ma batawa ba. A wani ne zai ce ima waya, je ka gidan rediyo ka saurari abin da wani ya faɗa. Eh na saurara, to ga kuɗi nan lafiya ka je ka mayar da rabi. Ya zo ita kumfan baki ina zagin wani da fushin da ba a zuciyarsa yake ba, a zuciyar wani ne kurum. Yana tallafar da addininsa saboda duniya wani ta gyaru. To kar ka soma. A dinga ɗauko mas'aloli ko ku abubuwan da suke faruwa ga 'yan siyasa, mutane su dinga ƙabalta su da janabin annabi. Wallahi tallahi mafi girman sako kenan. Ya kamata 'yan siyasa ku daina haka. Duk wanda zai je, in dai ba wani alkhairi za a je ka yi irshadi ga gwamnati ko wani abu ba, to wallahi kakka yadda mutum ya saka ka je ka yi wannan aika aika. Karka yadda. To sai ya ce ai wane ma da aka yi masa kaza, sai ka ji mutum ya ɗauko wani tarihi na shugaba ya ce ai manzan Allah ma sanda aka yi kaza, ai kaza aka yi masa. Halaka ta isa mala. Wallahi duk mutumin da iyaka ba zai cika da imani ba. Allah ya yi watsi da shi, sai ya zo ƙarshe Allah ya ƙara ragargaza lamarinsa. Ba kyau.
Je ka kawai dan wani zai samu wata duniya, ka je ka dinga maganganu, ka dinga maganganu, ba kyau.
فكان شيخنا أبو إسحاق بن جعفر يرى قتله.
Abu Ishaq dan Ja'far sai ya ce a kashe wannan mutum.
لبشاعة ظاهر اللفظ.
Saboda mummunan zahirin lafazinsa.
وكان القاضي أبو محمد بن منصور يتوقف عن القتل.
Abu Muhammad dan Mansurin ya ce a kara kashe mutum tukunna.
لاحتمال اللفظ عنده.
Saboda lafazin zai ɗauki fuska guda biyu.
أن يكون خبرا عمن اتهمه من الكفار.
Sai ya zama labari yake faɗa kan sha'anin waɗanda suka tuhumi annabawa daga cikin kafirai.
وأفتى فيها قاضي قرطبة أبو عبد الله بن الحاج.
A cikin wannan ne alƙalin Ƙurɗuba Abu Abdullahi ibn al-Haji ya ba da fatawa
بنحو من هذا.
da misalin irin wannan.
وشدد القاضي أبو محمد تسديده.
Sannan alƙali Abu Muhammad ya tsananta ɗaure mutumin nan.
وأطال سجنه.
Ya ce a sa shi a kurkuku yi shekaru mai tarin yawa.
ثم استحلفه بعد على تكذيب ما شهد به عليه.
Sannan kuma ya rantsar da shi a bisa ƙaryata abin da aka yi shaida da shi a kansa.
إذ دخل في شهادة بعض من شهد عليه وهن.
Domin an shigar da wani rauni a shashin waɗanda suka yi shaida da wannan a gare shi.
ثم أطلقه.
Sannan ya sake shi.
وشاهدت شيخنا القاضي أبا عبد الله بن عيسى.
Ya ce na gani, na ga shehun alƙali Abu Abdullahi ɗan Isa a kwanakin da ike yin a lokacin da ya zama alƙali.
أيام قضائه. أتي برجل هاتر رجلا اسمه محمد.
An zo da wani mutum da suke jayayya, suka yi rigima da wani mutum. To shi wanda ake rigimar da shi su babban suna ne da shi.
ثم قصد إلى كلب.
To sai sun ta rigima, sun ta rigima, abokin rigimarsa ne. Ga kuma shi abokin rigimar nan babban suna ne da shi. To wata rana ya taho yana tafiya sai ga wani kare a kwance.
فضربه برجله وقال له قم.
Eh, sai ije idaki karen nan. Da ya tashi, wai a zuwansa wannan abokin rigimar tasa ne. Kuma sai ya ɗauko wannan suna wanda ba a wasa da shi, sai idan ka yawa karen nan ya idaki wannan kare ya ce wai ya tashi.
فأنكر الرجل أن يكون قال ذلك.
Shi yasa shugaba ya ce duk mutumin da idan ana rigima da shi sai ya wuce gona da iri ya fajirci, to wannan ba mumini ba ne. Eh, wannan ayyukan kafirai ne waɗannan, ayyukan makiya Allah ne, ayyukan Yahudawa ne. Ƙwarai.
فأنكر الرجل أن يكون قال ذلك.
Sai mutumin da aka kama shi sai ya ce wallahi shi bai faɗa ba.
وشهد عليه لفيف من الناس.
Mutane da yawa suka zo suka ce mu a gaban mu ya faɗa ai.
فأمر به إلى السجن.
Sai ya ce a kai shi kurkuku a kulle shi.
وتقصى عن حاله.
Ya siya bibi halayen mutumin nan.
وهل يصحب من يستراب بدينه.
Aka je aka bincika a abokansa akwai wanda ake kokwanton addininsa.
فلما لم يجد ما يقوي الريبة باعتقاده.
Yayin da aka gama bincike aka gane ba waɗansu makiya Allah ne suke tare da shi suke iza shi yayi wannan aika-aika ba.
ضربه بالسوء وأدلقه.
Yasa aka kawo shi aka tuɓe shi aka dinga zabga masa bulala. Da ya fita daga hayyacinsa aka ce to gobe ma ka kuma yin abin da kai.
فصل.
Wannan fasali kenan.
الوجه الخامس.
To an gama da fuska ta huɗu, saura fuska ta biyar kuma.
ألا يقصد نقصا.
Mutum ya faɗi mummunar kalma amma fa ba ta waya yake nufi ga manzo Allah ba.
ولا يذكر عيبا ولا سبا.
Ba aibi yake faɗa ba na janabin manzo Allah. Sannan ba yana nufin wato dangana zagi kalma mummuna ga janibin shugaba ba.
لكنه ينزع بذكر بعض أوصافه.
Sai dai wani abu yake yi, sai ya ɗauko shashin siffofinsa. Eha.
أو يستشهد ببعض أهواله صلى الله عليه وسلم الجائزة عليه في الدنيا.
Ko kuma ya ɗauko shashin halayen manzan Allah waɗanda suka halatta a gare shi a nan a duniya, sai ya dinga kwatantawa da kansa.
على طريق ضرب المثل والحجة لنفسه أو لغيره.
A bisa tafarkin buga misali da kuma ba da hujja ga kansa. To nan ma sai an kama mutum wallahi. Ta ji meye hukuncin wanda yi wannan. Wannan ku kaga ya zama ruwan dare? Ya zama ruwan dare. Yanzu da an wa mutum abu sai ya ce to ai ba shine faru, an taba yi wa shugaba ma haka. To waye ce ka faɗa wannan abun kama mutum za a yi.
أو لغيره.
Ko ga waninsa.
أو على التشبه به.
Ko ya kamanta kansa da shugaba.
أو عند هزيمة نالته.
Ko kuma wani tashin hankali da ya same shi, wadda karaya ta same shi, sai wai yana haƙurƙurtar da kansa, ya ce an wa shugaba ma haka.
أو غضاضة لحقته.
Ko wata tawaya da ta same shi, sai ya dinga cewa wai yana haƙurƙurtar da kansa shi ma.
ليس على طريق التأسي وطريق التحقيق.
Ba ta farkin koyi da manzan Allah ba, ba ta farkin tabbatarwa ba.
بل على مقصد الترفيع لنفسه أو لغيره.
A makasadin jin kansa ne, kar ya nuna wai shi ya gaza. Ba ni ne farau ba akan abin da aka yi, annabawa ma ai an musu haka. Wai yana kambama kansa ne shi ma, to sai a kama shi.
أو على سبيل التمثيل.
Ko kuma a bisa tafarkin misali.
وعدم التوقير لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Da kuma rashin jin nauyi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أو قصد الهزل.
Ko kuma nufin wasa.
والتنذير بقوله.
Ko kuma tana gargaɗi da faɗinsa.
كقول القائل.
Kaman faɗin mai faɗi.
إن قيل في السوء فقد قيل في النبي.
Idan an faɗa min mummunan magana, to ba ni kaɗai ba, an taɓa gaya wa shugaba ma. To wa ya gaya ma haka?
أو إن كذبت فقد كذب الأنبياء.
Ina an ƙaryata ni, ba ni ne farau ba, an ƙaryata annabawa ma. Wannan mutane suna yawan faɗa haka.
أو إن أذنبت فقد أذنبوا.
Ko ya ce idan na yi zunubi, to ai annabawa ma sun taɓa yin zunubi. To wannan shine mafi wanda mu ba a yi a nan. Mu ba a yin wannan a nan. Amma dai wancan ana yi. Ni dan na faɗi magana na zo an ƙaryata ni, to kafirai ma sun ƙaryata shugaba. Ko an yi kaza, an yi kaza. Wannan duk kaga fita ne daga addini malam.
أو أنا أسلم من ألسنة الناس ولم يسلم منهم أنبياء الله ورسله.
Ni ne zan kuɓuta daga bakin mutane, annabawa ma ba su kuɓuta ba balle ni. To duk wannan halaka ce.
أو قد صبرت كما صبر أولو العزم.
To ko kuma mutum ya ce gaskiya ina shan wahala, ina shan wahala, na yi haƙuri, ai haƙuri na kamar na ulul azami minar rusuli ne. Ba wallahi baka san su ba ne shi yasa.
أو كصبر أيوب.
Ko kuma kamar haƙurin annabi Ayuba.
أو قد صبر نبي الله عن إداه وحلم على أكثر مما صبرت.
Ko kuma ya ce gaskiya shi ma duk wannan kaga mu nan ba a yin irin wannan. Wani ya ce gaskiya shugaba alayhi salatu wassalam ya yi haƙuri kan maƙiyan nan, ya yi haƙuri sama da haƙuri na ma. A to kai wane ne kai? Kai ba komai ba ne ai. Ya za ka faɗa haka? Ai kaga duk ba za a gane ma me kake nufi ba.
وكقول المتنبي.
Kaman faɗin Mutanabbi.
أنا في أمة تداركها الله قريب كصالهم في ثمود.
Irin mawaƙansu na da can. Abu Ɗayyibul Mutanabbi mawaƙi ne da yake wa Saifu Daula waƙa.
To a cikin irin shi dama waƙoƙinsa, saboda kan ina kambama abu yana wuce gona da iri, yana idra'i. Na taɓa ba da kissarsa a nan ai. Sai Daula ba ya aika wani gwamna wani gari ba, kabilar Kilab, da kaje kai ne gwamnansu. Da ya tafi aka raka shi, ‘yan kabilan nan da suka kama mutumin nan suka yi masa mugun duka, suka ce in Saifu Daulan ya isa ya zo ya wani abu, ba za ka zo a matsayin gwamnan namu ba, ba ma san ka tafi. Ije gaya wa Saifu Daula ga fa abin da mutanen nan suka yi mu. Saifu Daula ya ce gobe a ɗaura siddi, idan an bi ta garin a mai da garin kamar Allah bai taɓa halitta kowa a garin ba. Abin da za a yi kenan. To da Abu Ɗayyibul Mutanabbi ya san akwai iyayensa a garin, kuma shine babban mawakin sarkin nan. Ya san in aka je to za a dawo kamar ba a taɓa halitta kowa a garin ba, za a tishe garin zai koma daji kawai, duk sai an kashe su. To shine sarki na fitowa ina huci na bi gairi kara'iyan abasa zai abu wa gairu kasariman salamar darabu wa tamliku anfusa sakalainu durra fa kaifa tahuzu anfusa hakila. Yace ran sarki ya daɗe, barka da fitowa. Duk wani mai tsara da takobi, duk wani mai kiwo a duniya, kura ta shiga garkensa ta yi barna, amma ban da garkenka. Kaga wannan mai dan sauƙi sauƙi ne ko? Wa gairu kasariman salamar darabu. Duk wani mai tsara a duniya ya tafi a yi mawashi, amma ban da kai. Eh, takobinka ba ta dakushewa. Ya ce wata mulku an fusa sakalai durra. Yau da mutum da aljan da halittun sammai da kasai yau a ƙarƙashin ƙudurarka suke gaba ɗaya. Ya ce wa kaifa tahuzu an fusa hakilawu. Yanzu yaya yanzu abin takaici, ƴan ƙabila ƴan ƙanƙanuwa kamar Banu Kilabu, wai ka fito gurinsu za ka je kai yaƙi. Ni abin bai dace ba a haka. Yau duk halittun sammai da ƙasai ba umarninka ake sauraro. Kuma a ce wai wata ƴan ƙabila wai ta ce kaza kaza za ka tafi gurinsu. Sai ya goron numfashi ya ce a kwance siddi an haƙura, ba sai isa komai ba. To kaga nan ya wuce gona da iri. To irin waƙoƙin su Ɗayyibul Mutanabbi kenan. Eh, to shine a cikin zantukansa sai yake cewa ana fi ummatin tadaraka Allah ko garibun kasalihun fi samud. Yace ni ɗin nan da kake gani ana cikin wata al'umma wacce Ubangiji yayi mata tadaruki, garibun ina bako kasalihin kamar Annabi Salihu fi samuda, kama a cikin samudawa. Ke yau ni kamar Annabi Salihu nake a cikin samudawa, yadda ike bako ni ma bako ne a cikin jama'ata. To kaga wannan bai daidai ba.
ونحوه من أشعار المتعجرفين في القول.
Da misalin irin wannan daga waƙoƙin 'yan cika baki a cikin zance.
المتساهلين في الكلام.
Waɗanda ba ruwansu da kula da magana, kowace ta zo sai a faɗe ta.
كقول المعري.
Kamar faɗin Ma'arri.
كنت موسى وافته بنت شعيب غير أن ليس فيكما من فقير.
Ya ce kunta Musa, ina yaban wani sarki, kai kaman Annabi Musa kake. Wa fatu bintu Shu'aibin, wanda ‘yar Annabi Shu'aibu ta zo gurinsa, wannan kissar da Allah ya kawo, eh, Shu'aibu sai ce gaira an laisa fi kuma min fakiri, inda kuka bambanta kawai ku ba talaka cikin ku. To kaga nan ya zagi Annabi Musa ko? Bai suka ce inna khaira man ista'jartal, ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To wannan kissa fa ya ɗauko, ce ni mabukaci ne ga abin nan da Ubangiji ka kawo mun. Yace to bambancin ku da shi Annabi Musa, kai saraki ne, shi ko fakiri ne shi. To
على أن آخر البيت شديد.
a bisa ƙarshen baitin nan gaira an laisa fi kuma min fakiri, a nan akwai masifa, a nan akwai tsanani.
وداخل في الإزراء والتهجير بالنبي صلى الله عليه وسلم.
A wannan baiti na biyun nan Ɗan gwambaiti na biyun nan an wulaƙanta annabta, ya an wulaƙanci.
وتفضيل حال غيره عليه.
Sannan an fifita kuma halin wani a kansa.
وكذلك قوله.
Haka nan faɗinsa.
لولا انقضاء الوحي بعد محمد قلنا محمد عن أبيه بديل ومثله في الفضل إلا أنه لم يأته برسالة جبريل.
Yana yi wa Muhammadu Amin waƙa shi dai ma'arri ɗin nan. Yace laulan kiɗa'ul wahayi ba'da Muhammadin, da ba dan a ce wahayi bayan manzon Allah ya yanke ba. Ƙulna sai mu ce Muhammadu Aminu ɗin nan badilun canji ne an abihi daga babansa. Huwa misluhu fil farali. Yace shi kaman misalin shugaba yake a wajen daraja. Wannan kokariya yake yi. Wane shi mala? To yanzu in ba a ashafan nan ba ka taba jin sunan ma wannan sarkin? To ashe ba wani daraja ce da shi. Illa annahu, sai dai kawai inda suka bambanta da shugaba, lam yatihi Jibril bi risalati. Malaika Jibril bai kawo ma wahayi ba ne. Amma da shi ma Jibril ya zo, to da shi da shugaba da abu ɗaya ne. Kaga wannan ƙarya yake yi.
فصدر البيت الثاني من هذا الفصل شديد.
Baiti na biyu farkonsa bala'i ne, in ji alƙaliyar.
بتشبيهه غير النبي صلى الله عليه وسلم في فضله بالنبي.
Saboda ya kamanta shugaba, wannan ka shine abin da kaji Allah yana cewa wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna. Alam tara annahum fi kulli wadin yahim. Su dai an kafiyar su za ta zo daidai, komai ma sa faɗa. Komai sai su faɗa. Eh, waƙe kenan. Eh, wanda Allah duk ya faɗi irin kaji irin halayen nasu. Ƙarshen abin da kawai fa yake so a bashi kuɗi ya ɗan riƙe a hannunsa. Ya je yake wannan siffantawa mummuna. Eh, shugaba ba wannan makhaluki a duniya da ya kusanci martabar sama da shine alfardul jami'u, wanda kadai martaba tana gurinsa sallallahu alaihi wasallam.
نعم. والعجز محتمل لوجهين.
Shi kuma ajizul baiti yana ɗaukan fuskoki guda biyu.
أحدهما أن هذه الفضيلة نقصت الممدوحة.
Ta farkon su cewa wannan daraja ta tauye abin yaban nasa tunda mala'ika bai zo masa ba.
والآخر
Amma kuma ɗaya ma'anar kuma ita ce mummunar.
استغناؤه عنها وهذه أشد.
Shine wadatarsa ga barin masa, shi ba ma sai Jibrilin ya zo ba. Da wannan duk dai wannan wasu bayanai ne ake yi.
ونحو منه قول الآخر.
Misalin irin wannan faɗin wani daga cikin mawaƙa.
وإذا ما رفعت راياته صفقت بين جناحي جبريل.
Idan aka ɗaga tutar wannan sarki, ran sarki ya daɗe, tutar kafa an aka ɗaga ta saboda girman tutar ka a ƙarƙashin fuka-fikin mala'ika Jibrilu take karkaɗawa. Wannan ma hauka ne ko? Ƙwarai.
وقول الآخر من أهل العصر.
Da kuma faɗin wani daga ma'abota zamanin shi alƙali Iyad ɗin.
فر من الخلد واستجار بنا فصبر الله قلب رضوان.
Ce farra min al-khuldi, ya gudo daga aljanna, wasta jara bina, ya fake da mu. Fasabbara Allahu qalba ridwani, Allah ya bawa zuciyar mala'ika Ridwanu haƙuri. To.
وكقول حسان المسيسي من شعراء الأندلس.
Kaman faɗin Hassanul Masisi daga mawaƙan nan na Andalus.
في محمد بن عباد المعروف بالمؤتمد.
A cikin wani sarki da ake kiransa Muhammadu ɗan Abbadu, wanda aka fi sani da Al-Mu'tamid.
ووزيره أبي بكر بن زيدون.
Da wazirinsa Abubakar ibn Zaidun.
كأن أبا بكر أبو بكر رضا وحسان حسان وأنت محمد.
To kaji da yadda aka faɗe su. Muhammad bin Abbadin al-Ma'ruf bil Mu'tamid.
Wa wazirihi Abubakar bin Zaidun. Yawwa, da babban wazirin wannan sarki Abubakar, shi kuma sarkin sunansa Muhammad bin Abbadin. To sai ga mawaƙinsu ɗan kanzagi ya zo, ya ce ka anna Ababakarin, kai ka ce Abubakar ibn Zaiduna wanda shine wazirin karan sarki ya daɗe, Abubakarin Rida, kai ka ce shine Sayyidina Abubakar ma. Wa Hassanu, ni kuma Hassanul Masisi mawaƙinka, Hassanu kaman Hassanu bin Sabit ne da yake yaban manzan Allah. Sai ya ce wa anta Muhammad, kai kuma kamar kai ne shugaba. Ka ji hauka malam. Na mawaka ba sun yi hauka iri-iri malam. Sun yi hauka iri-iri.
إلى أمثال هذا.
Zuwa misalan irin wannan.
وإنما أكثرنا بشاهدها مع استثقالنا حكايتها.
Alƙali Iyad ya ce a yi haƙuri, na yawaita kawo shahidin irin waɗannan tare da ni kaina ina jin nauyin faɗar waɗannan baitoci.
لتعريف أمثلتها.
Saboda a san misalan ana faɗa ne.
ولتساهل كثير من الناس في ولوج هذا الباب الضنك.
Kuma saboda tasahulin mafi yawan mutane a cikin shiga irin wannan layin. Wani sai dai afka kansa bai san ma ba a faɗa ba.
واستخفافهم فادح هذا الإبئ.
Da suke raina nauyin wannan kasaitaccen nauyi da halaka abin da yake cikin irin wannan.
وقلة علمهم بعظيم ما فيه من الوزر.
Da kuma ƙarancin saninsu da abin da yake cikin wannan na daga babban laifi.
وكلامهم منه بما ليس لهم به علم.
Da kuma maganarsu da suke a cikin abin da ba su da ilimi a ciki.
وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Suna zaton wannan magana ce mai sauƙi, nan ku a gurin Allah babban magana ce.
لا سيما الشعراء.
Musamman ma mawaƙa.
وأشدهم فيه تصريحا وللسانه تصريحا.
Mafi tsananinsu shugaban waɗannan 'yan saɓan a waƙarsa.
نعم.
Aha.
ابن هانئ الأندلسي.
To duk wani mai sabo a waƙa a bayan wannan mutumin yake. Ibn Hani'in al-Andalus. An ce ma akwai wasu baitoci da yayi, yana yin su zaki yazo ya kama shi ya cinye shi. Ibn Hani'in al-Andalus mugun mawaki ne mala. Su ne kaji Allah fa yana faɗar su. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna. Su yanzu nan ba yin dai zaka bashi kuɗi duk bayani yayi maka shi yanzu. Ibn Hani'in al-Andalus.
وابن سليمان المعري.
Da shi da Ma'arri waɗannan ko kana karanta waƙe-waƙe kaka karanta waƙoƙinsu.
بل قد خرج كثير من كلامهما إلى حد الاستخفاف والنقص وسريه الكفر.
Su waƙoƙinsu ma mafi yawanci sun fita ma daga nahiyar a cewa aiwa mutum nasiha. Kafirci ne zallarsa kurun. Da ya zo zai wa wani waƙa aka ga ce yake yi mashi ita lama sha'atul aqdaru. Ko giya isha a ran nan ma waƙa ta yi ƙarfi a ran nan. Mashi ita yau fa sai abin da kake so shi zai faru ran sarki ya daɗe. La ma sha'atil aqdaru, ba abin da kaddara Allah take so ba yau sai abin da kake so. Yace fa hukum fa antal wahidul qahharu. In hukuncinka yau kai ne alwahidul qahharu, ba wani wanda zai gama ma komai. Kaji wai waƙa ce wannan. Allahu akbar.
وقد أجبنا عنه.
Ce mun ba da misali kansa.
وقررنا الآن الكلام في هذا الفصل.
Bukatan mu dai a nan yanzu magana a cikin wannan fasali
الذي سقنا أمثلته.
Wanda muka kawo misalansa.
فإن هذه كلها وإن لم تتضمن سبا.
Kaga duk waɗannan zantuka ko da dai ba a cikin su ba zagi a ciki.
ولا أضافت إلى الملائكة والأنبياء نقصا.
Ba su raba na tawaya ga annabawa ba ko ga mala'iku.
ولست أني أجزي بيتي المعري.
Amma fa kaka ce na ce wai duk gaba ɗaya akwai wasu baitoci a ciki su akwai cin mutuncin annabawa a ciki.
ولا قصد قائلها إزراء وغضا.
Mai faɗarsu ba yana nufin wulaƙanci ko tawaye daraja ba.
فما وقر النبوة.
Kaga ba su girmama annabta ba.
ولا عزم الرسالة.
Ba su girmama risala ba.
ولا كسر حرمة الاصطفاء.
Ba su girmama ko yawaita alfarmar zaɓin Allah ba.
ولا عزز غدوة الكرامة.
Ba su buwayantar da babban rabon nan na karamcin Allah ba.
حتى شبه من شبه في كرامة نالها.
Hatta ya je yake kamanta wani mutum a cikin wata karama da shugaba sallallahu alaihi wasallama ko wani annabi ya samu, yake kwatanta shi da wannan annabi.
أو معرة قصد الانتفاع منها.
Ko kuma wani aibi da yake nufin a kore masa.
أو درب مثل لتطيب مجلسه.
Ko buga misali saboda ya daɗaɗa idan ya gyara miyarsa, ya samu gurin zama a gurin wannan sarki.
أو إجلاء في وصف لتحسين كلامه.
Ko kuma tsadin sawa a cikin siffantawa don ya kyautata zancensa.
بمن عزم الله قدره وشرف قدره.
Je ya kwatanta kansa da ƙasaitaccen annabi wanda Allah ya girmama lamarinsa, ya girmama alƙadarinsa.
وألزم توقيره وبره.
Ya wajabta a ji nauyinsa a bishi.
ونهى عن جهل القول له ورفع الصوت عنده.
To kaga yanzu kaga dole mu kalli wannan abu da alƙali ya tattare mana, mu dukkaninmu mu tara hankalinmu, mu dawo mu kuma a zamaninmu mu san ta ina irin wannan matsalolin suke fitowa don mu sanya za mu gyara su. A gaya wa mawaƙa su gyara harshensu. Masu yabo, wai da wani irin salo za ka yi ba annabi, wace irin siga, wani irin yanayi za a ce manzan Allah kake faɗa, yaya tsarin salon yaban naka zai kasance? Wannan a gaya musu su gyara. Mutane 'yan siyasa da na faɗa yanzu, 'ya'yan musulmi a kira su su ji irin waɗannan zantuka, su gyara matsalolin da suke tsakaninsu da abokan hamayyarsu, su daina kalamai waɗanda za su fitar da su daga musulunci. Haka kuma mutane na gari su ma kowa isan me zai faɗa. Wannan dalilin ya sa sufaye suka ce in dai kana so ka samu hasken annabi to ka iya harshenka. Ita kanta yawan magana ma baya daga cikin siffar manzo Allah, baya cikin halaye na sunnar manzo Allah. Mutum ya shagalta da kansa, zuciyarsa ta gyaru. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara wa annabi tsira da aminci. Allah ya ƙara darajar shugaba, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san annabi. Maulana Shehu Al-Harazimi Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama. Duka ƴan uwanmu na wannan makaranta waɗanda muke tare a nan da waɗanda ake suke daga nahiyoyin duniya, to duka Allah ya ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana ludufi. A karanta Fatiha hadiya ga shugaba.